Haram, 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 haram.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kira ga ɗaukakin 'yan downloading na Najeriya. Akwai fim ɗin mai suna Haram, mun da shi. Muna sanar da ku cewa dan Allah, dan Allah ku daure ku ɗauki haram ku ci halak. Kar ku sake ku ɗauka ya zamanto haram a wurin. Ku ɗauka ku yi amfani da shi. Muna sai da fastan mu gata ₦1,000. Fastan mu akwai alamar sayinan a nan, akwai su can. Duk wanda yake so ya tsira da mutuncinsa ya sai wannan fasta ya saka haram a cikin kwamfutarsa ya zama halak. Don Allah a kiyaye. Salamu alaikum.
Ashe ƙarya kake batun cewa da kake kana son ‘yarka, tunda na gaya maka gurin da za ka zo ka karɓi abarka ba ka duƙo ba.
Tun sallah asuba nake nan, ba inda ban juya ba, ban ganta ba, ban ganka ba, ban ga gawar 'yata ba. Ai ya kamata ka nuna min dan Allah. Haba.
An kuma mace ta haifa mace. Haka na lissafa kamar yacce na yi tsammanin ka sai gashi ka ma wuce haka wajen rashin amfani da ƙwaƙwalwa. Idan da na je gurin da na ce ka zo mu haɗu da kai, lalle idan na haɗu da kai ba zan iya hana kaina kashe ka ba. Idan na kashe ka lokaci ɗaya haka ba zai sa in wuce raɗaɗin da nake ji ba. Lalle zan baje ka nan da sati 2. Kafin wannan lokutan duk wata rana da za ta fito ta faɗi lalle sai ka riƙa kwana da tunanina. Sai na ɗanɗana maka ɗacin rabuwa da masoyi. Sai ka ji yacce na ji a baya.
Haram, haram.
Ka je kwarin matsiyata ka ɗauki gawar ‘yarka. Rana daidai da rana, sakamako daidai da aiki. Bajewar ɗanka ba ta kai bajewar asawanya ciwo ba. Lalle sai ka ji abin da ake ji tun da ka siyi rigimar da ba taka ba.
Haram, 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 haram.
Ni fa gaskiya abin nan yana bani mamaki. Kada ka manta gidanmu ɗaya tare da Amina Fara. Kuma asali ma budurwarka ce. Haka ne? To ina ganin a wannan fannin za ta iya ja mana matsala tare da Oga Sa'aima.
Na ji, to amma yanzu ya za a toshe wannan barakar?
Eh, yaudarar ta za mu.
Haram.
A dunkule kenan, a rarrabe fa.
Madalla. Za mu nuna mata muna yin aikin tukuru da gaske, amma a ƙarƙashin ƙasa babu abin da za mu yi.
To fa ni bari in gaya ma. Gaskiya ni ko a mafarki ba na son haɗuwa da Ojo. Wallahi ba na son haɗuwa da shi. Gaskiya fa nake faɗa ma har cikin zuciyata.
Ojo ojo, ko a mafarki ba ka san ganin sa ko? To aka gane, shi Ojo ko a cikin manyan 'yan daba ba kowane ƙwaro ne ya isa ya tunkare shi ba. Ballantana ni da kai. Mu fa neman kuɗi muka iya. Ba mu iya kisa ba fa. Ka gane ko? Yawwa.
Gaskiya ne, maganar taka gaskiya ce.
A shi ne dar aiwai ka wanke kawai shi ne dar.
Yanda na tambayi lamba ake samun ma sunan sai na tambaya.
Ka yi haƙuri, mantawa ne ban faɗa maka sunana ba. Sunana Mikiya kamar yadda ka ji na Daba ya faɗa a gabanka.
Mikiya kuma?
Haram.
Mikiya?
Haram.
To ai ni na ɗauka sunan ki Ladidi.
Haram.
Kin yi mamakin sanin sunan ki da na yi ko?
Haram. Haram. Haram.
Kin yi mamaki yadda na san sunan ki na gaskiya ko?
Ba mamaki nake ba. Saboda asali ma shine sunan da babana ya yanka min rago da shi. Kawai dai ina mamakin ta yaya aka yi ka san sunana Ladidi.
Mikiya ko Ladidi ko? To ba bari in gaya miki, ba wai sunan ki kawai na sani ba. Amma mu gama aikin da yake gaban mu zan baki full detail a kanki. Ke ba Katsina ba ce?
Haram. Haram.
Baby kenan. Mu gangara in mun gama abin da muke
Zan zauna da ke from A to Z in gaya miki yanda aka yi na sanki. Magangara ƙasa.
Haram, haram.
Duk abin da kike tunani zargi kike yi. Ni wallahi ban san ma za mu haɗu da ita ba mu tattauna akan wannan magana.
Kaga malam, kada fa ka raina min hankali ka maida ni kamar ban san me nake yi ba. Ido na ya gane min abu kirkiri amma ka gaya min cewa zargi nake yi?
To da idan ke gane miki, me yasa baki sa kunnuwanki kin shaurari abin da muke tattaunawa kai ba?
Bana buƙatar jin duk wani abu da kuka tattauna saboda tun farko ba a gaya min ba, sai da ido na ya gane min sannan zaka zo ka ringa gaya min wani magana daban.
Ni fa yanzu ban san ma me zan ce ba akan wannan magana. Tunda na riga na faɗa miki iya gaskiya ta. Ban san abin da zan faɗa ba.
Ba wai ban yadda da abin da zaka gaya min ba ne, gaskiyan ce ban yadda da ita ba. Saboda haka idan kai baka da abin da zaka gaya min, ni ina da ita. Da farko dai ina so in gaya maka cewa ba zan ƙara binka ba a lokacin da kake guduna. Ko da cewa ka daina guduna, ni ba zan ƙara binka ba saboda wallahi tallahi ni Hasina duk abubuwan da kake yi a tafin hannuna kake.
Hasina, wallahi idan kika ɗauki mataki akan wannan magana, to wallahi ban san irin zaman da za mu ci gaba da yi da ke ba. Wani irin zama za mu ci gaba da yi kenan?
Wanne ka zaɓa? Saboda wallahi tallahi duk wani wurge-wurgenka da wani fafutukan da kake yi duk a tafin hannuna kake yi. Wai kai ga maci amana, sai yanzu kawai ka zo ka ringa bina kana wani lallaɓa ni, wai har kana tada wani jijiyan wuya, ni za ka kashe?
Haba, me ya kawo maganar kisa tsakaninmu? Bai kamata ba idan ranki ya ɓaci ki dinga kawo maganar kisa tsakanina ni da ke. Ya kamata ki gane.
Dole ka ce babu ita mana, saboda tun farko shawarar da kuka fara yankewa kenan na ku kashe ni. To ka sani wallahi tallahi duk wani abin da kuke kullawa ina sane da shi. Kuma wallahi tallahi na fi ƙarfinku daga kai har ita wallahi.
Ka sha ruwa. Haram, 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 haram.
Kaga, ina yi ma magana kana wani abu mutumi na.
Jinka nake.
Duk fa irin rantsuwar da za ka yi mun, wallahi ba zan taɓa yarda da irin rantsuwar da za ka yi mun ba. Sam, sam ba zan ɗauki wannan rantsuwar ba.
Ahmad, to ai ni dama ba ni da wata rantsuwa da zan yi maka. Amma fa ka sani cewa mun kusa haɗawa hannun hukuma.
Kai, kakkare na mun hankali mana. Ya ina yi maka wannan magana kana da batin ɗin mind ina ka ce wai mun kusa faɗa hannu.
Saboda maganar da na zo maka da ita, ita ce mai muhimmanci.
Faɗawa hannu kaman yaya kenan?
Saboda kanka ya kulle.
Kakkare na mun hankali. Ka faɗa mun kaman yaya kenan?
To bayan ya kulle ma, nema yake kwance. Dudu yaushe aka ba mu wannan ɗan ƙanƙanin aikin?
Haram, haram.
Har ma ka manta shawarar da na baka ta zaɓi ko?
Haram.
Ka manta da zaɓin?
Haram.
Cewa a cikin wannan su guda biyun dole sai ka ɗauki guda ɗaya. Daga baya kuma sai mu kawar da guda ɗayan.
Haram.
Ha!
Haram.
Wait. To wai ni me nake nema ma a gurin ta har da zan je in tunkare ta in gaya mata cewa za mu kashe ta? Wai har ka manta da cewa
Look.
Ah, wait! Ka manta da cewa shawarar mu akan Amina fara ne ba akan ita Hasina ba.
Ban manta ba. Amma ya za a yi mun daɗe muna ƙulle-ƙulle wannan yarinya a ɗan ƙaramin lokaci ta zo ta warware mana. Ita Allah Misir ce?
To me yasa wannan tambayar ba za ka jefo mana a tsakaninmu ba? Sai mu zauna mu warware kwakwalenmu mu ga abin da kai na ya soma. Ka gane ko? To amma barin baka shawara. Idan ka sake kana barin kanka yana kullewa irin wannan, to wata ran za ka tsinci kanka kai kai kaɗai a kulle wallahi a hannun hukuma, saboda hukuma ba wasa ba ce. A to ana gaya ma da.
Kar ka so ka ga yadda na kaɗa masa hantar cikinsa.
Ai na shina. Na san haka za ta faru. Kin gane ko? Ki dai kawai abin da nake so da ke. Ki ci gaba da tayan mata hankali. Kuma ki tabbatar mata da cewa har yanzu wannan cikin naki yana nan. Ba ki zubar da shi ba.
Me hakan zai amfana mana?
Hakan zai sa hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba.
Haram.
Hakan mu kuma zai ba mu dama ni da ke mu je mu ci gaba da soyayyar mu. Kin gane ko?
A ƙarshe kuma ya makomanmu zai kasance?
Ba a lissafa makoma a farkon al'amari. Ke dai kawai mu ci gaba da tafiya haka. Abin da ƙarshe zo mana da shi sai mu ga ya zani. Yanzu me kike so a gurina? Me kike da buƙata?
Buƙata ta ai ba ta wuce ta kuɗi.
In dai kuɗi ne kin samu a gidana. Ke dai kawai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Ki nutsu, ki je ki nemo hanyar iya kashe su. Ni kuma zan je da baki ko nawa ne.
Haram, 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 haram.
Amma in tambaye ka mana. Sana'ar ku ɗaya da abokinka Ahmad. Amma shi ko da yaushe cikin babu yake. Kai kuma na lura da cewa kuɗi baya yankewa a hannunka.
Kina ji Sina? Wannan sirri ne a ɓoye. Ɓoyayyen sirri ne. Amma ki bari za ki shiga.
Wato yana ɓoye min samunsa kenan? Yana zuwa yana neman mata da kuɗin?
Akwai haka ma. Amma hakan ba fa shi ne abu mai muhimmanci ba. Ki bari idan lokaci yayi za ki shiga.
Ba damuwa, na gode.
Ɗan uwa shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Buɗe miki ƙwaƙwalwarki. Sai ki gane ina muka dosa. Kin gane? Saboda tana buɗe ƙwaƙwalwa.
Haram, haram, haram.
Oga ya gane ki.
Eh, na sani.
Me ya haɗa ku da shi har kuke wannan takun saƙan da shi?
Shekara ɗaya baya, na taɓa sa 'yan drugs sun kama shi.
To ki ba hankali. Mu yi aikin nan ba tare da an samu matsala ba.
Kar ka damu, ba za a samu matsala ba.
Ina fatan haka.
Haram, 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 haram.
Hello, Saima.
Na Dabo. Ka je kana wajen yanzu?
Ina wajen, amma fa babu alamun an ajiye wani gawa a gurin nan ko kuma wani abu.
To ka sa da za a yi? Ba mamaki ya maida ta can kwarin matsiyatan, ka je ko ya yadda gawa a can. Da Allah kai sauri ka duba mun.
An gama, ranka ya daɗe.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta. Haram, haram.
Kun fi kowa sanin halin da nake ciki a 'yan kwanakin nan guda uku. To daman bari ne a gama sadaka uku don in san yadda zan bullo wa wannan ɗan kuregun Ojo.
Haram, haram.
To ai ni Sa'ima a shirye nake da ko a yanzu mu farmake shi. Sai dai babban matsalar shi ne wannan yarinyar har yanzu ina da wani ɗan shakku a kanta.
Ka fi ka kamun ita.
Na sani, ni na kawo ta, amma sakamakon wasu 'yan canji da nake gani a tattare da halayyarta, ina da shakku a kanta.
Haram, haram,
Sa'ima, tunda har kuna da shakku a kaina, zan ja gefe na bar ku ku yi aikinku yadda ya kamata. Amma ina mai tabbatar muku da cewa shekara 3 baya ba na tare da ma'aikata.
To ki ma saura ki ma buɗe kunnen ki ji. In ma kin ce irin wannan game ɗin zaki buga ni a wajena ba za ki tsira ba. Dan kamar kin ɗora zuciyarki ne akan nakiya inda kika ce irin wannan game ɗin zaki buga mana. Dan kin kamar kin kamun tallan ranki ne. Don wallahi in kau da ke ba wani abu ɓata lokaci ba ne a rayuwata. Kuma duk wanda ya kawo min Ojo a raye zan bashi miliyan 2. In a mace ka kawo min shi miliyan 1. Dan na fi son sa a raye, ni da kaina nake so in zare min ran. Duk da dai an kashe Aisha, yanzu Mikiya ba ta da amfani a wajena, amma bai kamata ka gaya mata haka ba.
Na me fa?
Dan za ta iya juyawa ta koma wancan ɓarayin a yaƙe mu da ita.
To sa'ai ma, abin da fa zai afku ya riga ya afku. Aisha ce Ojo ya kashe ta. Duk wani wanda yake neman yake tunanin ya je ya ƙara wa Ojo ƙarfi, duk ya je can, tsakaninmu fa da Ojo gaba da gaba ne, ko mun ko shi.
Duk da hakan dai ai bari za ka yi dai sai an gama wannan yaƙin. Ina da buƙatar ta a kusa da ni haka. Ka bari sai an gama wannan yaƙin, in ma sa mata gyara za mu yi sai mu sa mata gyara kawai. Amma dai bai kamata dai ta gane cewa ba ma ta fita daga tsarinmu ba. Ka batta, I still need her, ina son kusa ta zauna kusa da ni. In ma gyara za mu sa mata ma sa mata gyara kawai. Ko ba gane ba?
Haram, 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 haram. Akwai tsanani a rayuwa, in ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa, shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Duk ware! Ku ban min na Daba kawai. Ke ma Salma, nan da minti 30 ki dawo, ina da buƙatar ki.
Haram, haram, haram. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta.
Kin ga Fara, wai me dalilin da ya sa oga Sa'aima ya ce mu mu rabu da wannan aikin?
Ni ban kawo komai ba ma sai yanzu da kamun wannan tambayar.
To amma da ya tambaye ki, ke me kika sa a cikin ranki?
Ko ɗaya, har yanzu babu abin da na kawo a cikin raina. Amma kawai ina jin akwai tambayoyin da yake so ya masa wanda baya son mu sani.
Wani irin tambayoyi yake so ya masa kenan?
Har yanzu ban gane komai ba tukuna.
Ni fa wallahi tun da farko yadda na ga oga ya ba wannan gayan dama ya bankara ya saka shi a gaba gadan gadan, wallahi na san so kawai yake fifita shi akan mu kawai.
To ka ji abin da nake gaya ma ko? Baya tunanin wataran mu ma zai iya kashe mu ya ci amanan mu kamar yadda ya ci amanar Ashir kenan ko?
Ka san me? Wallahi ni tuntuni ban yarda da gayan nan ba. Kawai na yi ƙoƙari na fahimci wani abu, na so mu aiki akan shi kawai dalla dalla. Kawai ban faɗa maka ba ne.
Haram, haram, haram.
Kin gane ko? Wannan gayan dole ki bi ta kansa. Amma kafin mu tafi, bari na baki satar amsa.
Ta me fa?
Wannan gayan akwai kuɗi a hannunsa. Samu zaki ki karɓi naki kasan. Saboda wannan sabon ogan namu da muka yi ya sauke mana 100,000.
Dan Allah da gaske kake yi?
Na gaya miki da ni da hannuna fa na ɗauka na bashi. To kin ga tunda shi bai kiran ki ba, ke sai ki kiransa don ki samu ki fitar fitarki. Ko ba haka ba? Ki karɓi naki kasan. Ki karɓi naki kasan shine kawai.
Haram, haram, haram,
Ƙaramin mara kunya. To yau ga ka a hannuna. Me za ka ce kafin feɗe ka?
Kalmata ta ƙarshe ita ce kamun laifi ne maka, saboda haka mai wa juna abu idan da dama.
Look at this guy. Kai har kana da confidence inda zaka ce nema laifi? Who are you? Ko in kai ka, ko in yaga yaga da kai, ko in ɗora ma darma a goshi wallahi. Nan duk yanki na ne. Yau ga ka a hannuna. Who is the boss? Waye masa tsakanin da kai? Ni babanka ne a harkar nan. Dole ka bi ni.
Sa'ai ma, Tun da na siyar da rayuwata na shiga duniyar tantiranci, ban taɓa jin tsoro ba, ban taɓa bawa wani wanda aka haifa haƙuri ba.
Ina jin ka.
Karo na farko na ce kai haƙuri saboda wani dalili. Na yi ma, ka yi mun, mun yi wan-wan. Idan ba ka yi afuwar ba ka kashe ni. Bayan ka kashe ni, shine kaɗai iya abin da za ka iya yi. Daga nan ba za ka iya bi na lahira ba.
Look at this guy. He have a confidence to talk to me like this. Who do you think you are? You are nothing, my friend.
Ha, Humaira. Hajiya Humaira. Jin daɗi da walwala sun da kwana Ganduje. Nishaɗi da gamsarwa duka suna kwanar Ganduje. She ba ma wannan ba. Farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwanar Ganduje. Idan kuna so ku sani, lallai ku hanzarta ku zo kwanar Ganduje.
A to ga mu nan zuwa.
Sabon shago da Faida Drinks da aka buɗe a gaban kwanar Ganduje shi ya tattaro da ni ya da ni nan.
Kana nufin duk abin da muke samu a Rufaida Yogurt za mu iya samun shi a nan kenan?
Komai da komai.
Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors.
Duk akwai su a nan wajen.
Pizza, shawarma, waffle cake.
Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufaida Drinks. Ku ƙarasa can ku gani.
Rufaida Drinks da ke gaban kwanar Ganduje.
Mun ga gurin zama. Domin ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka, ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufaida Drinks da ke gaban kan titin kwanar Ganduje, inda gamsuwa ta gida ta tare, sai kun zo.
Kowa one by one, kowa sai ya ci ubansa one by one.
La ilaha illallah.
Wa ya ba ku damar shigowa ƙasata? Wannan jakar da kake ganin ta, sarkin aljanu ne ya aiko min da ita.
Dan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu da kanmu.
Miliyoyi suke so, amma fa a zuci ba tare da sun sha wahala. To sun samu, amma fa a wajen mahaukaci shin wace turka-turka za a yi? Sammatsi.
Ai ban san ku ba, ban taba ganin ku a nan ba. Wani abu kuke nema?
To ta yi ƙarya.
Mahaukacin banza, mahaukacin mutum.
Ku gaya min wata gudunmuwa da kuka bayar.
Alhaji, miliyan 1 za a ba mu mujajar.
Ku kawo min alhajin.
Sammatsi. Wannan shiri zai fara zuwar mu ranar Alhamis 15 ga watan 7 a tashar Brothers TV da ke kan YouTube. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don samun wannan shiri da zarar mun ɗora.
Bintu! Bata dawo ba kuma, amma biki kira ta kin ji halin da take ciki ba? Inna lillahi.
Salamu alaikum, Abba.
Lafiya kuwa?
Kalau, ka ga wani abun ne?
Idan ban ɗau zafi akan ta ba, akan wa zan ɗau zafi?
Ita da ƙawayenta ne.
Ina tabbatar miki da cewa ke zan riƙe.
Ban gane ba, kamar yaya?
Ƙwarai kuwa. Dan muka ita ce komai a rayuwa.
Ai shiru ne da bakina ne gum saboda kar ta yi tsami. Yau sharaban da mamanka ta kwana a cikin gidan nan?
Akwai hukunci da na yanki.
Amma na ga bai ta nutsu a gida.
Na riga na yanke hukunci.
Ba mu ga ta zama ba, barin gaya miki. Mun samu sauƙi. A naki ganin ko? Na tashi a tutar babu kenan.
Auda duk baki fahimci haka ba sai yanzu.
AKA Amfara Multimedia Movie this year, Binta Suga.
Za mu haɗa ta da aljani saɓal.
Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka da gemu buzu-buzu?
Malam kan kaɗai kuwa, wace ce Binta?
Binta, baki gane ni ba ne?
Kwata-kwata bata san shi ba.
Binta ce matata, ga ta na ganta da wannan mutum.
Ya matarka za ce bata gane ka ba?
To Binta ce ga ta a zaune.
Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa kamar.
Gashi din na zagaye gidan nan ba ta nan.
She's Mr. Not listening.
To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi?
Binta Suga.
Ka duba ka ga har gidan ƙawata ka biyo ni.
Ni ba zan iya jurar na ɗau tsawon lokaci ba tare da na ganki ba.
Ba ni ka biyo ba, buƙatar ka kake bi, kake so ka juya magana.
Akwai ranar nadama.
Ke biki ishe ni magana ba.
Haka ne mana.
Hajiya tuni.
Wayo Allah na.
Lafiya?
Wai kana nufin har yanzu a kwance kake baka rantsa ba?
Kin san babu baccin da zai iya sace ni.
Ni na zaci ma kayi fushi.
Waye zai yi fushi da Binta Siga?
In the line of duty there is no retreat.
Ni za ka yi wa haka? Wani irin rufin asiri ne ba maka ba? Ko kina da abin da za ki rufa mishi asiri ne?
There is no tranquility of the contest. Binta Suga.
Wani kam saurin me kake yi haka?
Wallahi ji nake a jikina kamar dubun mu ta cika kama ni za a yi.
Gaskiya ka fiye tsoro.
Dole in guji abin da zai kawo mana matsala, amma Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi.
Da suka me fa?
Da suka haife ki mana.
Binta Suga. Producer Kamsu Sumati. Continuity Aisar Ishak. Assistant Director Kamsu Sumati.
Ban ga fitarta ba kuma ni ban ga shigarta ba.
Kaɗan sa ido a gidan nan.
Ko ya fara zargin wani yana shigowa cikin gidan nan ne?
Ba wani magidanci da yana zaune a cikin gidansa kuma yin zargin wani zai shigo ya kwana.
Ban gani ba kuma ban ji ba.
A haka tsarin mu yake, durin tsido wahala.
Ba da umarni Hussein Ali Muhammad.
A no guri ya shiga ciki.
Me zaka yi ɗaki na?
Na gwanki da abin da zan yi, ko kin zo da ɗakin a gara ne?
Binta Siga. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna AKA An Fara, misalin ƙarfe 8 na dare.
Ba ke tsoron abin da zai faru nan gaba? Wannan fa kamar damfara ne.
Ni fa ba damfara nake yi ba.
Rabu da ita Aisha, ba ta san me bambanci tsakanin wankiya da damfara ba.
To idan ba za ki dan ba, rage miki hanya mana.
Ai ni ba a rage min hanya. Sai dai a ɗauke ni, a kai ni inda za a kai ni in gama abin da zan gama kuma a ɗauko ni a maida ni inda za a maida ni.
Wataƙila idan ka samu rataya a wuyanka ba ka iya gane nauyin da yake wuyanka. Laifin mai laifi laifi, laifin mai haƙuri kuma haƙuri. Rigar da ake saka ta babu wuya, hakika akwai tasgaro a cikinta. Shin menene leƙenta kuma menene rashin leƙenta? Aisha Indo.
Ya haka wai? Me kake hanzari?
A bari ya wuce, shi yake kawo da rabon wannan ne yasa za ki gane cewa na ƙaru da komai.
Iya kisisinata da neman damfara da kuma ta damfara mutane ya kai ta ya baro ta, sai dai kashi a wani layin daban idan ta yi ziri kuma ta jazarar layin ta na zara tana iya cin magacinta. Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin damfara ta shine ribarta, ta sha alwashin sana'a ta shine ta damfara kowa, bata kyala namiji ba, bata kyala mace ba. Aisha Indo.
Na kai shekara ɗaya bana hawar motan haya. Kina nan a tsaye mota mai rai da lafiyar ta za ta zo har nan gurin ta ɗauke ni zaki.
Allah ya isa kuɗi na wallahi, na rantse da Allah da ba zan taɓa yafe miki ba wallahi, na rantse wallahi wuta balbal.
Aisha Indo.
Mai haƙuri shi ne da riba, ni da kai ba mai nadama. Kar ka zarce hasashe na, kai ka zam hasken ganina.
Wai a cikin mazan da kike damfara, akwai wanda kika taɓa riska ba halinsa ba ne?
Tun maza haka suke, tun mayin mata ne.
Ai in dai da mayu a bari, ai bata rashin kuɗi babu. Maza maganin talauci.
In kin aiko kuɗin ai ga ƙannan ki ga abubuwa da yawa.
Aisha Indo. Ɗaukar nauyin shirin Mai Gadon Zinare, wanda ya shirya Nazir Ɗan Hajiya, ba da umarni Awal D ya kasai. Sai ku yi subscribing a tashar mai suna Mai Gadon Zinare TV, a nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan shiri Aisha Indo.
Ke ce haka? Ya na ga kafofinki kamar kin sa safa.
Mu fa duk mutanen garin nan ki gane cewar nan local area kika zo.
Kowa yayi ba yarinya ta mata ba, to tara ta yi a wuyansa.
Mu ba zai yiwu mu zuba idanu a ci mutuncin yarinya har a kashe ta, kawai mu dawo mu zo mu zauna mu ce ba za mu ɗau hukunci ba. Dole mu mataki na shari'a.
Rape keep occurring and reoccurring and reoccurring in our society. Case na rape ko a birni ko a ƙauye, yanda mutane suke ganin shi, it's more than that, ba haka yake ba.
In ba ɗora mata talla ba me za mu ci? Ba mu abinci yake ba, ba mu yake ba, dole ɗora mata talla, ta nan za mu samu hanyar da za mu dinga ci muna sha a gidan.
What? Talla? Saboda kina ɗora mata talla shine asararki. Ki dinga zuwa ki neman abinci ina ci kamar ina cin kashin shanu. Ba gara ma tattara ina yana ba in koma gurin yar kabila.
Daga an magana sai ku ce matan Hausa, kuma zama dankali sha kushe ana cin mu ana kushe mu.
Ku me yasa ba ku yin shigar da za mu so ku?
Kawai mace sai ta to gandan gandan, ba tarerayen miji, ba shagwaba, ba komai, duk ba haka kuke ba.
Wato ke munafuka ko? Kin zo garin mutane kina ƙwace mana mazajin magarin nan ko?
What? How on earth?
Sunan zan faɗa miki, ki fita a sabgan wannan mutumin. Ki fita a sabgansa, ba mutumin kirki ba ne. Yana da wata muguwar manufa a cikin zuciyarsa akan ki.
Ƙaunarki da soyayyarki da ta bi kakatutu a zuciya.
Ka same ta direct kai magana da ita.
Yawwa. Direct din hanyar gidansu ne ko kuma a'a kuɗi ne?
Wallahi wannan kina buɗe zanda ɗinki ko flash ya ɗinki, wallahi waƙoƙi zai ta turo miki da bidiyoyi. Ɗan iska ne.
Gaskiya fa abin da ake a garin nan fa akwai sakacin malam liman a ciki.
Wanda ba komai ba ne illa sharrin magabta. Alamu sun nuna makiya za su ci nasara a kaina.
Da na ga fuskarka, eh na tuna fatanya da ne noma bara.
Allah malam.
Alquran. How if you forget your sign, your sign is the ordinary ciwo like Bahaushe. Revelation, tattaruwan mutane da haɗuwa da zanga-zanga a je a tayi hankali. Ina ɗaya daga cikin wannan aka sa hannu aka fara a Najeriya.
Ina da damar da zan iya sa a ɗaure min kai a yanzu.
Ka ce lokacin shan jini yayi. Dama na daɗe ban sha jini ba.
Yanda ka sa na tura Habib lahira, to ko dole sai ka bani kaso na.
Ka rufa min asiri.
Wallahi a shirye nake na rusa mana dukkanin jin daɗin duniyarmu.
Me kake nufi, Suleiman?
Sai na je na ƙarasa zuban maka da mutunci a idanun waɗanda suke ganin ka da mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba imani ne da ni ba. Burina ya cika da a ce ranta aka ɗauka.
Ba lallai sai ka bi ta wannan hanyar ba.
Idan har Habib zai iya dawowa duniya a raye, to ni zan kashe shi har abada.
Babu wanda zai iya cike gurbin Habib.
Kashe ta zan yi. What?
Ina so ka faɗa min abin da ya faru minti 30 kafin rasuwar Habib.
Ina bakin gate, labai.
Baka motsa ko ina daga bakin gate ɗin ba?
Ina bakin gate.
Baka da gaskiya kenan.
Wallahi yallaɓai, ba ni ba ne.
Kai ne.
Ruhin Mijina zango na biyu. Wannan shiri za ku ci gaba da kallon sa a tashar Kahutu Entertainment duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa.